Warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar yadda na ce, to ga wani sabon advertising platform nan, kuma wannan platform ɗin platform ne mai kyau. Kusan satin mu 3 muna bibiyar su, muna so mu ga yaya abubuwan nasu zai kasance, kuma alhamdulillahi abubuwan nasu ya fito da tsari mai kyau. Saboda haka wanda yake da sarari, yake da lokaci, ya tsaya ya yi rijista da wannan platform ɗin. Yauwa, advertising platform ne. Idan ka buɗe shi za ga duk yadda suke tsare-tsaren su nan, gashi nan, ga yadda abubuwan su yake kasancewa nan. Kamar yadda muke faɗa muku, a rubuce muke gano wasu abubuwan, mu ji ƙamshin akwai nasara sai mu kawo. Kuma a wannan tsakanin wata ɗaya zuwa jiya akwai abubuwa da suka fitar kuma wanda alhamdulillah mun yi dogaro da shi. Mun ga yadda suka babba da reward reward ga 'yan ƙasashen duniya. To mu ma dan dai ba mu ba ko da dai mun kai gaskiya, wataƙila ba za mu samu cika ƙa'idar yadda za su ba mu wannan reward reward ɗin, saboda sun fitar da mataki na farko, na biyu, na uku, kuma alhamdulillah sun fitar kuma sun ba da testing withdraw, wanda kafin lokacin mu riske abin duka aka ciccika ƙa'idojin kuma sun bayar da abin da suka yi alƙawari. So yanzu sun fitar da tsari na yadda idan ka yi rijista da su akwai matakin da za ka yi activation ɗin account ɗinka. Activation ɗin nan kuma $1 ne. Akwai na $1 wanda in ka yi activation da $1 za su rinƙa baka talla guda uku kullum. Idan ka yi activation da $5 za su rinƙa baka talla guda biyar kullum. Sannan kai idan ka yi na free, kai ma akwai tallallukan da za ka yi guda uku kullum. So amma idan kana so ka yi maximizing ɗin earning ɗinka, to yana da kyau a ce ka yi activation ko dai na $1 ɗin ko kuma na $5. In son samu ne ma $5 ɗin nan kuɗi ce, to amma ka yi na $5 domin ka yi maximizing ɗin earning ɗinka. So yanzu zan yi bayani dalla-dalla yadda ake rijista, kuma akwai yiwuwar zan raba bidiyon kashi-kashi yadda da ɓangaren da mutum yake so ya daɗa kalla, ka kun ga iya shi kaɗai zai kalla. Na farko, in za ka yi rijista, ka taɓa link, za ka zo ka taɓa nan gurin start testing, start testing ɗin nan shi za ka taɓa. Kuma ana yin rijista ne da browser ɗin ko Chrome ko Kiwi ko Phoenix, duk da wacce kai daidai ne. Yawwa, sannan sai ka kula in za ka yi rijista ka saka real name ɗinka, ka kuma yi ƙoƙari wajen da za ka cike bankin ka ka sa naka, domin babu ma gurin log out a jikin website ɗin nasu, barantana ko ka ce za ka je ka yi gyare-gyare. Duk gyare-gyaren da za ka yi sai ka taɓa customer care sun yi approving ɗinka sannan su baka dama ka gyara. Saboda haka yana da kyau ka ce ka yi rijistar kai confirm. Sannan duk mutumin da yake son zai yi rijista, in ka cire link ɗinka ka bashi, ya yi ƙoƙari ya yi rijista da wayarsa. Yauwa, muna ƙara jaddada wannan. To Allah ya taimake mu. To ga yadda za ka yi rijista, ka taɓa start testing kamar nan kenan. Kana taɓawa zai nuna ma haka. Idan ya nuna ma haka, nan farko za ka ga invitation link na wanda ya gayyace ka nan gurin. Ba ruwanka da nan. Ko ma waye ya gayyace ka, kai ma in ka yi ka ɗau link ɗinka ka tura wa mutum, idan ya tashi zai ga invitation link ɗinka a nan. Nan gurin kuma username ne, manufa inkiyar ka, sunan inkiya kamar sunan banza. To za ka ga sun baka nasu user HH kaza. In ka ga dama za ka goge, sai ka sa inkiyar da za ka fi ganewa ko aka fi gane ka da ita. Nan ka sa email ɗinka. Nan Najeriya ne, in ba a Najeriya kake ba sai ka saka, ka taɓa ka canja ƙasar da kake. Nan ka sa lambar wayanka banda ziron farko. Nan ka sa password. To duk zan sassaka waɗannan. Bayan ka saka sai ka zo sai ka taɓa register, sai ka taɓa register nan gurin. Yawwa, to a lura duk zan ciccike in taɓa register ɗin sai mu ɗora. Yawwa, a lura nan gurin idan za ka saka password a nan gurin, password a nan gurin in za ka saka password, a kula ba sa buƙatar special character, ba sa buƙatar babban baƙi. Haka shi ma nan gurin idan kuka lura wajen username ɗin nan da za ka gyara, ba sa buƙatar babban baƙi. Kamar ni za ku ga na sa H a farko babba, to dole sai na gyara na mai da ita ƙarama. Nan gurin kenan zan mai da ita ƙaramin baƙi nan gurin kenan. Yawwa, sannan nan gurin.
Sai dai ka sa lambobi, lambobi 1 2 3 4 5 6 7 haka misali. To haka za ka sa a gurin, sai ka danna register. A lura sosai. Yauwa, to abinda za ka yi bayan ka yi login, so kawai in ka zo kana yin login kawai zan zai kawo ka pejin nan. To ka tabbatar tunda kai yanzu kana kallon wannan bidiyon, kafin ya zamanto ka ma fara register, ka tabbatar kana da OPay account, OPay account. Ka tabbatar kana da OPay account. So idan ka zo nan gurin, za ka sa sunan da yake kan OPay ɗinka. Sunan da yake kan OPay ɗinka. Yauwa, nan za ka sa farkon sunanka, nan za ka sa second name ɗinka. Sunan da yake kan OPay ɗinka, kun gan shi nan? Yauwa, nan gurin za ka zo sai kai selecting, sai ka taɓa bank transfer, bank transfer a matsayinka na ɗan Najeriya. Idan kai ba ɗan Najeriya ba ne, sai ka taɓa crypto wallet. Kun gane? Idan kai a Najeriya kake, ka taɓa bank transfer. Idan kai ba ɗan Najeriya ba ne, ka taɓa cryptocurrency. Idan kai ɗan Najeriya ne, bank transfer. Yauwa, kuna ji ai. So sai ka zo nan gurin select bank ɗin nan. Sai ku lura, kun ga abin da muke faɗa muku, wannan program ɗin na duniya ne, kun gan shi? To idan kai scrolling za ku tarar a Najeriya za ku gani, kun gani akwai su PayPal su waye, kun gani, kun gani? To za ku ga bankin Najeriya shine OPay kawai suka yi providing yanzu. Kun gan shi OPay? To sai ka taɓa OPay, ka tabbatar OPay ne. In kai baka da OPay, wani yayanka ko ƙaninka yana da OPay, kai kake ganin ba za ka je dandanan a buɗe ma OPay a waya ba, ko da kanka za ka iya buɗe OPay a waya. To sai ka buɗe, kuma sunan da yake kan OPay ɗin na bankin shi za ka saka a wajen cike su. To a wannan bidiyon kuma zan nuna mana yadda ake daily task. Kamar yadda na faɗa muku, 12n dare ake resetting ɗin daily task na kullum. Yauwa, 12n dare tana yi da minti 1 za ka shigo bayan ka yi login, manufa ka taɓa in application ne ka taɓa ya kawo ka nan, ko dai ka taɓa nan start testing ɗin nan ko ka taɓa dashboard, duk ɗaya ne. Yauwa, in ka taɓa dashboard zai baka haka, sai kai closing nan. Gashi nan za ku ga yanzu ba ni da komai a nan gurin. Yauwa, tunda wannan shine bidiyo na na farko, to za ka zo nan ka gani, kun gani nan paste ɗin nan, gashi nan unlimited task aka ce. So zan zo sai in taɓa task nan gurin, task ɗin nan zan zo in taɓa task kamar haka. Idan na taɓa task, to yanzu in kuka lura za ku gani, although yanzu ni ina da damar da ku lura kowanne task fa akwai kuɗinsa. Kun gani? Kun ga 0.06. To za ka zaɓa ne sai ka zaɓo mai tsoka. Za ka rinƙa bi sai ka zaɓo mai tsoka wanda yake da tsoka. Yauwa, kar ka rinƙa yin ƙanana ƙanana, rinƙa zaɓar mai tsoka. Kana yin haka za ka rinƙa gani wanda yake da tsoka. Ko da zai ɗan yi wahala dai, to dai ka zaɓo shi. Yanzu kun ga a nan ga wanda ya fi kowanne tsoka nan na 1.3. Yanzu sai in taɓa test website sai in kalla. To idan wayarka tana da ƙarfi za ku ga yanzu gashi nan wannan yana zero. To kun gani gashi nan yana tafiya. Ku kula sosai, gashi nan yana tafiya. Kun gan shi? To haka haka haka, gashi nan, gashi nan. To kun gani? To sai suka ce me? Ku lura fa, sai suka ce enter time nan gurin, nan gurin zan sa time ɗin da na yi kallon. Nan select rating ɗin nan shi ma ku lura, nan zan yi comment. So idan na tashi a enter time ɗin nan, nan gurin zan rubuta 10 second, 10 second. Ku kula nan wajen select rating ɗin nan zan sa 10 shi ma. Kun gane? Nan kuma zan rubuta ko me na ga dama, kawai zan sa nice testing misali. Kun gani? So kawai sai in ce submit. Kun gani? To nan gurin sai bayan na sa submit, ku lura daga nan ya sa min 100%. To sai na zo nan na ce claim reward, nan claim reward. A lura sosai fa da wannan. Sai in sa claim reward. Yauwa, kun gani website completed. So yanzu idan na duba, idan na koma wannan home ɗin haka, idan na taɓa nan, ok ba nan ba, zan koma kan home ɗina nan in taɓa dashboard. In na closing nan za ku ga gashi nan, kun gani sun bani 1.3.
Kun lura ko sun ban 1.3? To haka zan rinƙa yi, haka zan rinƙa yi. Sai mu gani yanzu idan na ce dashboard, yauwa, na ce close. Kun gani? Kun ga task suka ce mun unlimited. To tunda unlimited ne, kun ga ban san guda nawa zan yi ba. So zan ta yi ne har illa masha Allah. Yanzu zan sake yin na gaba, sai kuma in bar bidiyon haka don kar ya tsayi. Na daɗa sa task, sai in daɗa tafiya haka, sai na tafi. Yauwa, to kun ga yanzu ina da wannan 0.9, sai in taɓa shi kamar haka. To a lura sosai, a lura da nan, kun gani? Gashi nan yana tafiya, gashi nan yana tafiya. Yauwa, kun gani? To still dai kamar yadda na faɗa, a nan gurin zan sa 10 second, a nan gurin rating ɗin nan zan sa 10, nan zan sa good job. Misali, nan ya danganta duk abin da mutum ya ga dama ya rubuta. Sai ka taɓa submit test, sai ka jira nan gurin, sai ka sa claim reward. A lura da wannan bidiyon, kar mutum ya ba daidai ba ya ce me yasa ba sa ajiye masa ɗan kuɗinsa. Kun gani? Idan wayarka ba ta da kyau, sai ka tafi ka nemi waya mai kyau, sai ka daɗa dubawa. Gashi nan still ga wani mai ɗan daraja nan 0.9, sai ka daɗa taɓawa shi ma, sai ka jira. To kamar yadda yake haka, nan zan sa 10 second, nan in sa rating ɗin nan excellent, nan in rubuta nice, sai in sa submit, sai in claiming. Yawwa, kamar yadda kuke gani, shi wannan idan mutum ya sa $5 kai activation ɗin KYC ɗinka, unlimited testing za ka rinƙa yi. Kun ga yanzu gashi har na yi testing, gashi nan ya kai $5, kuma daman minimum withdraw ɗinsu $5 ne. So za ka yi ta yi ne ka tara. Abin da ya sa na yi ƙoƙarin kawo wannan abin yau, ran 5 zuwa 10 ga wata na kowanne wata ake yin withdraw. Saboda haka yanzu idan na zo, in Allah ya kai mu gobe, za mu zo sai mu zo mu taɓa nan withdraw kawai nan. Kun gani, gashi withdrawal notice, aka ce the withdrawal portal is open from 5th to the 10th of every month. Kun gani ko? To haka haka tsarin sai yake. So saboda haka ko dai mutum ya je ya yi na free, ko mutum ya sa $1 ya activation KYC ya samu talla guda uku a yi huɗu, ko kuma ka yi da $5. Kuma kamar yadda na faɗa muku, za ka iya yin activation da crypto, za ka iya yin activation da ainihin naira. To ka yi da naira ya fi sauri. Yauwa, kuma ga bidiyo bidiyo nan duk na yi. So saboda haka mutum ya yi ƙoƙari. Wannan kamfani ne na tallallika, a daure a yi shi. Tunda kun san kamar mun ce duk abin da muka gani za mu sanar. To in Allah ya muna da rabo sai mu ɗore. To haka ne, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Kuma mutum ya ciri link ɗinsa, gashi nan idan ka zo za ka ciri link ɗinka gashi, sai ka bewa abokanka sai su ma su yi. Yana da kyau. Gashi nan za ka kwafi link ɗinka kamar haka. Yauwa, sai ka je ka tura abokanka, ka tura musu da bayanan duk da muka turo, su ma in suna da ra'ayi sai su shiga. To bayan mutum ka gama rijista, ka cike bankinka wanda za ka rinƙa yin withdraw idan a Najeriya kake, in kuma ba a Najeriya kake ba, ka cike cryptocurrency da za ka rinƙa wallet ɗin da za ka rinƙa withdraw a ciki. To sai ka zo nan, nan shine dashboard ɗinka. Yauwa, ko ma dai ina ya kai ka, ko kuma ka je ka sake yin login bayan ka gama wannan dai, za ka zo home ɗin nan za ka taɓa, zai kawo ka kan dashboard ɗinka. Yanzu kamar nan sai ka taɓa dashboard kamar haka, sai ka kulle nan. So wannan shine dashboard ɗinka. Za ku ga nan gurin an sa unverify KYC status. To wannan shine masu free account. Masu free account, idan kuka lura za ku ga nan kuna da tech task guda uku, task guda uku. Idan free Task za ka rinƙa yi. To amma ka tabbatar ka yanke shawarar in free za ka yi, ba za ka sa kuɗi a yau ba. To za ka iya shiga task nan kenan, task, sai ka fara task kamar haka. In ka taɓa task zai kawo ka nan pejin. Ku lura, idan free account kake, gashi nan task ɗinka sakan 10 ne kallon, gashi nan za su baka 0.06, 0.03. Ku kula, to idan kana ci gaba haka kana ja, saboda wani tallan ya fi wani tsoka. Ka kula, a kai mai a free account sai ka zaɓa. To za ku ga yanzu nan da aka fara 0.2, kun gani? Za ku gani 0.5 a duk talla ɗaya, ga yanan 0.6, 0.7, 0.8. In kuna lura za ku ga har da mai 1.3, mai 1.3 ɗinan, ku lura za ku ga sun ce task lock. To tun kafin sannan dama idan ka duba a nan gurin, ga wani statement nan da yake nuna wani abu nan sama, aka ce task above 0.15 are only available to verified KYC users. Manufa wanda suke da KYC users su ne idan suka ga tallan da ya kai 1 dala 0.9 duk guda ɗaya kaza, to za ku ga shi ne nasu zai buɗe. Amma kai mai free sai dai ka rinka buɗe wanda 0.06, 0.03 haka haka misali. To yadda za ka yi, idan ka san kana da dala 1 ko dala 5, to ka tafi ka yi KYC, ka ba da wannan dala 1 ko dala 5 ɗin, shi ya fi alkhairi domin kai sauri ka sami abin da za ka samu. Ran 5 ga wata da ran 10 ga wata a nan ake yin withdraw. Yanzu kamar yau ɗin nan da na turo yau 4 ga watan nan, idan ka yi rijista kai KYC ɗinka, ka kuma je kai task ɗinka na KYC user, za ka iya haɗa minimum withdraw ɗin da gobe za ka iya yin withdraw. Kuma goben nan idan kana da minimum $5 za ka iya yin withdraw. To yadda ake KYC ɗin shine sai ka tanadi kuɗinka dala 5. Yawwa, idan a crypto wallet daga can za ka yi biya, amma da Tron ake biya. Idan da crypto za ka yi biya, da Tron ake biya. Za ka yi converting ɗin Tron ɗinka na kamar dala 6 ko dala 5.5, sai ka zo idan ka taɓa KYC kamar haka. Yawwa, idan ka taɓa KYC kamar haka, to za ku gani, kun gani gashi phase 1 shine aka ce za ka biya 1 dala, 1 dala, amma ba lallai da dala za ka biya ba, za ka iya biya da naira. To shi wannan sai aka ce ma daily task ɗinka za su rinka baka guda huɗu kullum. Guda hudun nan zai kasance ka samu dala 4, dala 5, dala 3, dala 2, ya danganta da task ɗin da kai kallo. Idan kuma kai KYC da dala 5, shi kuma za su rinka baka unlimited task, unlimited. Kun ga kenan ba a yi limiting ɗinsa ba, za ka yi iyayenka ne, ta iya yi wa daidai yanayin lokacinka, daidai ƙarfin aikinka. To kun ga kenan wannan ya fi garaɓasa, unlimited. Sannan task ɗin suna yin resetting ɗinsa ne a dukkanin wasu lokuta. Yauwa, ana yin resetting ɗin task ɗin lokaci-lokaci. Kun ga yanzu saura awa 12 a yi resetting ɗin task ɗin. To kun ga kenan 12n dare dai a taƙaice kenan. Yauwa, 12n dare ake resetting. Idan baka yi na yau ba, shi kenan baka samu kuɗi ba, sai ka yi na gobe. So idan kana so ka yi KYC ɗin, za ka zo nan gurin sai ka taɓa wannan verify KYC ɗin. Idan ka taɓa verify KYC haka, to zai nuna ma kamar nan. To ni yanzu zan zaɓi in yi KYC na dala 5, sai in taɓa. Idan na taɓa KYC na dala 5, sai in zo in taɓa select payment method ɗin wannan. Yawwa, sai in taɓa shi kamar haka. To kun gani? To yanzu ni tunda ba da Tron zan yi ba, idan da Tron zan yi, idan na san ina da kuɗi a wallet ɗina, sai in yi taɓa Tron, za su bani adadin abin da zan tura. Yanzu misali kamar in na taɓa Tron ɗin haka, sai na zo sai na sa verify haka. Idan da Tron zan, to kun ga za su bani wallet address ne, kun ganta? Ita zan yi kwafi. Sannan amount ɗin ga abin da suka ce in tura musu na Tron. Saboda haka zan je wallet ɗita in yi converting ɗin Tron aƙalla na dala 6, na dala 5.5 ko na dala 6. Idan na tashi wannan amount ɗin, sai mutum ka kula da daga exchanger da zaka turo Tron ɗin TRX TRC20 Tron guda nawa suke caza? Wasu baya wuce 0.8. To sai ka haɗa a calculator ka, sai ka ga 20.167 ɗin nan da suka bani, sai in ce plus 0.8 na fee ɗin da exchanger suke ɗauka, sai in ga yawan. To shi zan je in rubuta. To daga ƙarshe receiving amount ɗin da zai zo nan, in tabbatar ya yi daidai da wannan value ɗin. Kun fahimta ai? Ba zai yiwu in kwafi wannan value ɗin kawai in je in pasting akan exchanger zan turo a ciki, ya zamanto za su cire cajin su. To kun ga idan suka ce za su cire cajin su, ta iya yiwuwa abin da zai je wa su inda zan turo ɗin ba lallai ya kai wannan ba. To sai a kula da wannan. Yawwa, to ni yanzu hanya mafi sauƙi shine zan biya da naira, zan biya da naira. So kawai idan na zo na taɓa KYC ɗin kamar haka, na zo na zaɓi, sai ka zaɓi NGN. Yanzu idan kai ɗan Najeriya ne, gashi da NGN Pay za ka biya. Idan kai ɗan America ne, idan kai ɗan Uganda ne, idan ɗan Ghana ne, duk gashi nan. Idan kai wannan project ɗin yana da matuƙar amfani. Zan zo in taɓa NGN kamar haka. Idan na taɓa NGN, kun gani.